Greetings, esteemed audience. Let us learn about the present perfect continuous tense. Are you ready? Good, let's get started. Masu sauraro, barkanku dai. Bari mu yau mu yi karatu akan jimlar da ake kira present perfect continuous tense. Good. Kun shirya? Bari mu fara. Da farko dai, wace irin jimla ce ake kira present perfect continuous tense? For starters, what kind of sentence do we call the present perfect continuous tense? Well, we call a sentence present perfect continuous tense if it has the following ingredients, if it has the following items. Muna kiran jimla present perfect continuous tense idan tana da abubuwan nan guda huɗu a cikinta. Subject, which can be noun or personal pronoun. Have or has, which is a primary auxiliary verb. Been, which is the past form and past participle form for the verb be. And finally, a verb that ends in ing, verb in its present participle form. We use it to indicate the continuity of the action being discussed. Jimlar da ake kira present perfect continuous tense do ita ce irin jimlar da take da abubuwa guda huɗu, ga su kamar haka. Dole a samu subject, shine noun ko personal pronoun. Sannan dole a samu have ko kuma has, amma wannan ya danganta da subject ɗin da aka yi amfani da shi. Idan I ne ko we ko you ko they, sai amfani da have. Idan he ne ko she ko it, sai amfani da has. If it is I, we or you or they, you make use of a have. If it is he, she, it, you make use of has. You got it? And then da haka duk jimlar da za a kira present perfect continuous dole ne ta samu subject, shine noun ko personal pronoun. Dole ne ta samu have ko has, sannan dole a sami been, wanda shi kuma shine past form da kuma past participle form na verb ɗin be. Sannan dole a sami verb da ya ƙare da ing. Now let me give you example sentences. Bari na baku misalai a jimlace. I have been teaching English for many years. Na daɗe ina koyar da Turanci shekara da shekaru. In za a juya wannan jimlar daga jimla mai bayani zuwa tambaya, sai a ce, "Have I been teaching English for many years?" Shin na daɗe ina koyar da Turanci shekara da shekaru? Example 2, misali na biyu. We have been studying grammar for long. Have we been studying grammar for long? Mun daɗe muna koyan nahau. Shin mun daɗe muna koyan nahau? You have been writing the note for us. Kin daɗe kina rubuta mana note ɗin. Have you been writing the note for us? Shin kin daɗe kina rubuta mana? They have been watching us. Sun daɗe suna kallon mu. Have they been watching us? Shin sun daɗe suna kallon mu? He has been buying food items. Ya daɗe yana sayan kayan abinci. Has he been buying food items? Shin ya daɗe yana sayan kayan abinci? It has been raining for hours. Has it been raining for hours? An daɗe awa da awanni ana ta tafka ruwa. Shin an daɗe ana ta yin ruwa? She has been cooking the food for us. Ta daɗe tana girka mana abincin. Has she been cooking the food for us? Shin ta daɗe tana girka mana abincin? Now listeners, I know you noticed. Masu sauraro, na san kun gano cewa all these sentences indicate that the action being discussed is something that has been happening for a long time and it is still happening up to this very moment of speaking about it. Na san kun gano cewa waɗannan jimlolin da na baku suna magana ne akan wani abu ko wasu abubuwa waɗanda suka daɗe suna faruwa, sun daɗe da fara faruwa kuma har yanzu suna faruwa. Well, these are the kind of sentences or these are the reasons we construct or we use the sentence we call the present perfect continuous tense. Remember, ku tuna, dole a samu personal pronoun, that is subject, noun or pronoun. Dole a sami have or has, dole a sami been, dole a sami a verb that ends in ing. I think that's all for now. If you have a question, don't hesitate to ask me. If you are new, welcome to the right environment for learning. This is the Phenomenal Success Academy. Do you want to develop your proficiency in English language? Contact me via WhatsApp.
Believe me, you're not gonna regret it. You're going to smile the smile you smiled the first time you are really cared. Love you. Bye for now.